Kawai in dai dan wannan ne, to ya kamata a ce kuma ban kare miki wata tambaya ba nan gaba akan tunani.
Dan na zo, me ke faruwa?
Wallahi wani kiran gaggawa aka yi mun ne, ni kaina ban san me dalilin kiran ba.
A mu mutane ne masu yanci a ƙasar nan. Dole ne mu nemi haƙƙin 'yar uwarmu.
Mutuwa in ta zo, ko da ciwo ko babu ciwo, idan ajalin mutum ya zo dole sai ya mutu. Amma abin da ya sa abin ya zama complicated har 'yan uwanta suke kirari suke so su shigar da kara, akwai ɗan matsala tsakanin ita ba wadda ta rasu da su aminan nata guda biyu da ta je gidansu.
Yanzu wannan cikin ya yi wannan jimawa a jikin naki, kike jiran mafita, ba za ki yadda za ki yi ba ki fitar da kanki?
Mama ta ce ta san wannan abin, ita kanta tana tsoron tunkaransa, ballantana kuma ne.
Ita ce kuwa, domin kuwa na gansu dukkansu a police station.
Shin ta yaya kake tunanin cewa rayuwar matarka za ta tafi cikin farin ciki ba tare da ita ba?
Wallahi har yanzu ba na ƙaunar ganin yarinyar nan. Ni yanzu tunanin da nake, ya ma zan yi da ita kawai shi nake tunani.